Matasa, hattara, kusan inda aka fito, kusan inda ake, kusan inda aka dosa. A taƙaice kenan. Bari in ishara ga Locust. Locust, kuna jin rigingimun duk da ke aukuwa. Rigima ce ta neman shugabanci, iyakanta kenan, domin abin duniya. Me yasa na ce haka? Ba mu shekara 2 ba da soma sallah a Locust, waɗannan mutanen suka rubuto min takarda. Ina zaune a masallacin anguwanmu na Hamsu Salawatu, wannan namu ɗin nan, duk da a lokacin ba haka yake ba. Ladan Malam Umar, Allah ya ji kanshi, wanda wa'azin kusfa aka kafa mashi ƙaho a kunni, sanadiyyar rashin jin shi kenan, wanda da yawa ba a sani ba. Shi ya kawo min takardar. Na karanta takarda, na ga cewa duk wani ɗan kwamitin masallacin Locust an sauke shi, kowane ne. Ka san 'yan kwamitin? In gaya maka huɗu ko biyar daga ciki. Akwai marigayi Alhaji Shehu Abdullahi Adada, akwai marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Damba Mai Sa'a, akwai marigayi Alhaji Abdullahi Faskon Magayakin Zazzau, akwai marigayi Sabaya Musa, akwai marigayi Alhaji Isa Abdulkarim. Na faɗi biyar? To ya isa. Kawai don ka gane su wane ne a kwamitin. Aka ce duk an soke su, amma an bar liman shi kaɗai da ma'aji. Ma'aji shine Alhaji Abdullahi Shehu Adada. Allah ya ji kansu gaba ɗaya. Na karanta takarda, na sake karantawa, na ga wanda ya sa hannu a takarda. Na ga kwamiti ta zauna ta naɗa su a sub-kwamiti, ƙaramar kwamiti, wanda aikinsu a lokacin an ce ko me za su yi, kar su kashe kuɗin da ya wuce ₦500 kacal a wancan lokacin. Sai na rufe takarda, ba wanda na gaya ma. Sai na je ne sallah washe gari, magrib. Sai na ce ina son ganin wanda ya sa hannu a wannan takarda. Muka zauna. Ce na ga takarda, amma ta bani mamaki, ta bani tsoro. Mamakin da ta bani, ai kwamiti idan aka naɗa ta, wanda ya naɗa ta ne ke iya rushe ta. Ba kai sub kwamiti da aka naɗa ka rushe wanda ya naɗa ka ba. Ya ce wannan abin mamaki ne, duk duniya ni ban san inda ake haka ba. Tsoron da ta bani, mun so masalla ko shekara 2 ma ba mu yi ba. Yanzu kuma ana cewa za mu tada wannan fitinar. Me kuke zato in na ɗauki wannan takardar na tara 'yan kwamiti na nuna musu? Me kuke zato in na ɗauki takardar nan na zoran Juma'a na karanta ta? Domin na'ibai ma duk an share su, an naɗa sabon na'ibi. Shi yasa na ce muku akwai neman mulki da girma da abin duniya a ciki. Na ce to wane, kai ka sa hannu, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Hankalinka ya dawo jikinka, duk abin da za ka yi, ka yi don Allah, arziki na Allah ne. Idan da sunan addini kake tunanin za mu samu wani abu, to mun sai da imaninmu, kuma babu ikhlasi a cikin aikinmu. Na yi irin wannan bayani, ya ce wallahi ya fahimta, amma bai san yadda zai gamsar da waɗanda suka zauna suka zartar da wannan abu ba. Ce abu ne mai sauƙi, ka gaya musu gobe zan dawo, in mun magariba mu sake haɗuwa, ni ina da abin da zan gamsar da su. Na dawo na yi waɗannan bayanai.
Sai wani daga cikinsu ya ce, kai mu fa ba 'yan izala ba ne. Kuma yana a wannan lokacin kuma yana nan da ran shi. Mu fa ba 'yan izala ba ne. Sai wani ya farat sai ya ce, to mai yasa da za a zaɓi liman ba a zaɓi limaminmu ba, ba a zaɓe shi ko a na'ibi ba? Yana ce, to ban san dalili ba, amma abin da na sani, duk masallacin hamsu salawati an kira liman da na'ibi su zo su zaɓi liman, kuma haka aka haɗu, haka aka yi. Kuma nan akwai wakilanku guda biyu, alhamdulillahi ga su a cikin taron nan, wane da wane. Kun kawo sunan shi? Suka ce a'a, ba mu yadda da aƙidar shi ba. Allah ya ji kan Malam Sani ladan na farko a wancan lokaci, ya ce mu muna tuhumar shi da shi an ci. Kalman da ya faɗi kenan, guye tija tija. Sai suka fashe gida biyu, mutum uku suka ce su ba ruwansu ma da izala, sauran suka ce mu ba mu yadda ba. Daga nan maganar ta mutu. Asalin fitina tun wancan lokaci ne, sama da shekara 30. Ita ne har yau, sama da shekara 30. Kuma tunda na gama fitina ta mutu, ba ɗan kwamitin ma da na gaya masa don ka a tada fitina. Ina jin ban wannan maganar ba, ban bayyana wannan maganar ba, sai lokacin da shugaba Malam Muhammad Tukur Isa aka tada wata fitina duka duka shekara nawa. Aka zo aka zauna a masallacin, sannan ma na fitar da wannan magana, duk ɗan kwamiti wallahi ba wanda ya sani. So daga wannan lokaci zuwa yau ba mu san iyakan fitinar da suka nemi su tada ba. Allah na kashe ta. Wani abin za a je a yi, wallahi fayil ɗinsu gaba ɗaya za a kamu in kuma ije a gida. Wutar ta mutu kenan, inda suka je suka yi ɗin ma fayil ɗin ma an kamu. So irin waɗannan abubuwa dole ne mu rinƙa haskawa, da na gaba ake ganin zurfin ruwa, kuma dukkan abubuwa sukan zo idan ka bi matakan da ka dace, in kana da ikhlasi Allah ba zai cire gudunmuwa a game da al'amarinka ba. So ina kiran matasa da waɗanda za su biyo baya su daina ganin wallan magabata. Wancan lokaci ilimin da yake a yau ba kamar ma na jiyan ba ne. Kuma ƙalubalantan da suka fuskanta 1 bisa 10 ba ma fuskanta a yau ko kaɗan. Don yanzu kana gida ma wane zai harare ka ya ce wannan ɗan izala ne? Izalan ma ta zama ado. Za ka ji ma wanda yake ɗariƙar yau ta matsa shi a masa haihuwa ya ce wannan karan fa izala zan yi. Na samu wanda yake cewa da Allah ku turo mana 'yan izala mu ba su 'ya'yanmu, sun fi riƙe aure da kyau. A lokacin da da ƙwace matar ake yi, mace da 'ya'ya 10, wata 12, baban zai zo ya sallama, kandala kandala fito, ce mu tafi gida don ubanki. Wallahi ya raba ta da gidan kenan, tana kuka, 'ya'ya na kuka, miji na kuka. Kun ga wannan an maku wannan? Yanzu kai yanzu so ma ake ka zo ka nema 'yan, kana kaucewa, kana sai 'yar sunna. Saboda haka ai kaman sahaba ne a farkon al'amari, daidai suke da waɗanda suka biyo bayansu. La yastawi allazina la yastawi minhum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatin min allazina anfaqu min ba'di wa qatalu wa kullun wa'ada Allahu al-husna. So akwai afdaliya ba kaɗan ba. Dan haka mu yi masu addu'a. Yanzu sai a ɗauko wa'azin shekara 40 sai ka ji matashi yana kaɗa kai yana an yi jahilci. Baka san lokacin ba ne, saboda ba a murguɗe maka hanci gefe ɗaya ba. Wallahi ina gaya maka, a wancan lokacin malaman nan ba abin da ba su yi ba. Duk sati, Allah ya ji kan Malam Rabi'u da babu satin da ba zai zo yayi wa'azi a Zaria ba, anguwa anguwa.
Duk sati sai 12 ko ƙarfe 1 ake daina kuma ya koma gida. Ka gani? Duk baka san wannan ba. Maza sun yi aiki, sun gina maka gida, har fenti an maka da decoration, ka zo ka shiga kana dolaye. Jahilai ba su san abin da suke ba. Sosai mun kula.
Wannan katangan bata miƙe ba.
Eh, wannan katangan ma bulan ma wannan ya ciki, wannan ya waje. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta ma magabatanmu, Allah ya azurta mu da sabati, Allah ta'ala ya sanya matasa su riƙe sunna kamar yadda ya cancanta. Shi fa musulmi a aƙida dakare ne, ba fa gudu ba ja da baya, ba kuma mujamala, gaskiya da gaskiya ne. Da wannan annabi ya nasara sallallahu alaihi wasallam, kuma da wannan sahabbai suka yi nasara. Dole ne ka tsaya a matsayinka. Yawa, duk yanda wani ya so ya juya ka, ko da kuɗi, ko da mulki, ko da zare ido, to kai ba haka kake ba, Allah ka sa a gaba. Ina fatan za mu riƙe wannan, Allah ya mana taimako. To a matsayina na shugaban zama, ba ni ya kamata in wannan kalmomi ba, amma dai na ga kaman ya dace ne in yi. Eh, zan miƙa, ina ga kaman shugabanci na ya zo ƙarke. Zan miƙa abin ga mai gabatarwa mu ji menene gaba. Assalamu alaikum.